بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah za mu ɗaura akan karatu da muke na littafin mukama, wadda yau za mu shiga mukama ta shida, wadda ake kiranta Maragiya, wadda dai kamar yadda na faɗi, kowace mukama akwai abin da take ɗauke da shi. Kowace mukama idan ka ɗauke ta akwai abin da take. Wannan za mu ga shi ainihin inda ta dosa gaba ɗaya, za mu ga abin da ke da alaƙa ne da rubutu na ilimin balaga. Kamar da ko ta mukama da aka ja ka zuwa labirari, to wannan ma haka za ta fara. To a tsarin mukamomi da za mu karanta duka, za a samu mukama ta shida, 16, 26, 36, 46. A mukamomi duk za a samu dai babu wanda suka kai su ɗan wahala saboda hikimomi da suke ciki. Saboda haka nan ba dole sai mun ɗauki karatu mai yawa ba in mun shiga can ɗin. Yana da kyau mu lura da wannan. Yace al-muqamatu salisa al-maragiyya. Rawal Haris bin Hammam, Haris dan mai himma ya ba da labari, ya ruwaito. Qala, shi hadartu, na halarci diwanan nazari, labirari ɗin nan na karatu, ma'ana gurin bincike inda ake buga ƙwaƙwalwa, kowa na fama, masu research ne suka haɗu bil Maragata, a guri da ake kira Maraga. Wa kan jara bihi zikrul balagati, zikrul balagati, an bato na ilimin balaga ya gudana a wannan guri, ilimin fasaha kenan. Fa a jama'a ya taro man hadara, wanda suka halarto gurin, min fursanin, daga gwaraza, albara'atin, na alkaluma, ma'ana gwarazai ne na rubutu, kamar a ce gurin competition. Kasan ko da lokacin jahiliya akwai wurare da ake haɗuwa a yi gasa na waƙoƙi, na kasidodi, kamar can su uka, su zammaja da makamancinsu, wanda ya zo nan ba na ɗaya sai a rubuta rubutunsa da ruwan zinari, sai a rataye a Ka'aba, ana kiransa mu'allaka. Saboda haka competition na karatu abu ne wanda yake da asali. Wannan na ji da kansa, wannan na ji da kansa, wannan ya zo presentation, wannan ya caccaki wannan. Ya ce to wannan gurin ya taro gwaraza na rubutu, wa arbabu, ma'abota bara'atin, fasaha na ilimi, daraja, wanda kowanne ka gansu, wane ne wannan, wane ne wannan, wane ne wannan. A gurin sai suka yi ittifaki a bisa tattaunawa da suka yi, sai suka ce ala annahu lam yabka, suka ce lalle bai saura ba, man yunakkiul insha'a, wanda zai iya sarkake insha'i, wanda zai rubuta wani abu sabo ingantacce, gashi nan wannan ƙwararre ne, ya zauna ya yi rubutu ba tare da ya waiga ga abin da aka rubuta a baya ba. Suka ce babu shi. Ma'ana suna nufin ilimi ga ya kare yanzu, duk wanda ka gani yanzu bi kawai yake, kamar project ɗin yan digiri ne na yanzu yawanci. Abinda kawai suke ƙoƙari su je shine acknowledgement ne, za a caccanja sunaye. Wani abin takaici, ana canza sunayen ma sai ga wani sunan an kasa cire shi, an manta ba cire shi. Sai kana tambaya, shi bai san wannan ba. Sai kana tafiya ana magana kan zin, sai ka ga an ɗauko Wukari an shigar ciki, copy copy kenan. To shine ce babu wanda suka rage sai irin wannan. Amma a nan akwai abubuwan da zai karanta da mu, za mu iya fahimta wannan abu. Wa ya tasarrafu, jujjuya fiye cikin sa, kaifa sha a yadda yake so. Ma'ana a yanzu ka rubutu ka an riga an gama duk abin da za a yi, sai dai a kawai akwai wannan. Wala khalafa ba'da salam, babu wani mai bayewa, ba wanda ya maye bayan waɗanda suka wuce. Wanda suka wuce su riga sun wuce da ilimi, yanzu kan babu abin da ya rage. Man yabtadi'u, babu wanda ya biyo baya wanda zai fara da ɗarikatan hanya garra'an sabuwa fil, a ce gashi nan topic ɗin sannan sabo ne. Ya ce wannan yana da wahala. Kamar wani ne da aka kurar masa sosai, sai yake tambayar supervisor ɗinsa ɗin, me ya faru ne kam ko yaushe na je sai a ce recast. Wata shegiyar turanci ne gudun rubutu. Kullum na kawo sai a ce mai recast. Shine sai ya tambayi supervisor, shi fa bai gane ba me ya faru ne. Sai ce to ai shi duk.
Abin da yake kawo wannan babu sabon abu a ciki. Sai kyalkyale da dariya. Ya ce, to yanzu bro, kai kuma akwai abin da zan kawo maka ya zama sabo a gurin ka ne? Ai abin da ke ba sabo a gurin kan nan ba sabo ne gurin mutum 1000. Sallame ne za ka sallame ne gama. Sai kuma Allah ji kan bro ɗin kan ya rasu, amma shi wannan kan yana raye. Insha Allah in ya ji magana kuma zai kome a kai. Inda ne mai masa da shi. Ya ce a duba a gani. Abin da ke ba sabo a gurinsa ba ai sabo ne ga mutum 1000. Kuma gaskiya ya faɗa ko? To shi kenan. To shi ne ce wanda zai faro da wani abu sabo, takarda mai haske, aw yaftari'u, ko kuma ya kirkiro risalatan, wasiƙa, azra'an, budurwa, sabuwa, babu shi. Wa annal muflika, mai ƙoƙari, min kuttabi hazal awwani, a marubuta wannan zamanin, almutamakkinu, wanda ya samu iko, min azimatil bayani, ya samu iko na ragama na yin rubutu na magana, ya samu aka mallakar masa da ragama wadda ma aka ba shi dama ya rubutu ne, kal iyali al awaili, kaman iyali ne ga na farko. Ma'ana kawai yana bibiyan abin da su suke ne ko fa'ikatan alfiyatun nimudi, fa'ikatun alfiyatun maliki wa likauniha wajatul masaliki, haka kamar mai abin nan alfiyan farida ce. To irin wannan dai shi haka wannan kan lalle sai ya biyo ni a bayan shan. Kan iyali alal awail, kamar iyali ne ga na farko. Walau malaka, ko da ma an mallakar masa fasahatan fasaha, sabanar wa'ili na sabanar wa'ili, wani mawaki ne mai fasaha, ya ce ko da ya samu irin wannan fasaha, to shi dai ba zai gushe zama kamar dangi ne ga wanda suka wuce. To suna ta wannan bayanin nasu. Wa kana, ya kasance, bil majalisin, a wannan mazaunin, fahalun, akwai wani saurayi, jalisin, yana zaune, fil hashiyatin, a gefe, ya ɗan zaɓi hakan nan a gefe, inda mawakifin, a matsayin nan na hashiyatin na yaran gida masu sabis ɗin nan, masu rarraba abinci, masu takin kiya na baki ɗin nan, shi yana zaune yana ta jin su suna ta bayani. Fakana, ya kasance, kullama shaddal qawm, duk lokacin da mutane suka zurfafa, fi shauqihim, cikin zurfafawansu na cewa yanzu kan fa ba za a samu nan ba, wa nasaru ajawata, suka rarrabe dibino mara kyau, wannan watan da mai kyau, min nau'in, daga fangalensu, daga kan fatarsu, ma'ana kamar kan tire hakan nan aka baza dibino, kaga za a dinga sintan mai kyau da mara kyau ai. To duk lokacin da yana suna wannan din, yumbi'u takaruzu tarfihim, zazzarewa idonsa, yadda yake zare idanunsa yana ba da labari, wata shamuku anfihi, da tashin karan hancinsa yana ba da labari, annahu, cewa shi mukram bikum, yana zare idanunsa na biyan ba, yana so ya tashi ya bayani, yana so ne opposing din abin da su suke faɗa. Wa mujram mizun, kamar a takure ke, sai muddul ba'a, da sannu zai mika kirjinsa, ma'ana da sannu zai bayani. Shi yana zaune yana jin su, amma hankalinsa bai gamsu da wannan abin ba. Wa nabidun, yana durkuse, yabrin nibala, yana ainihin fere kifiyoyinsa, wa rabirun, ya durkusa, yabgin nidala, yana neman wanda za a harbe beniya da shi. Falamma nusilatul kana'in, lokacin da aka gama abin da ke cikin kube, ma'ana dama in kana so ka shi riba a lokacin da ake debate akan abu, to kar ka yi saurin jefa bakinka a ciki, ka bari sai kowa ya gama abin da zai faɗi. Kaga za ka iya fahimtar kowa, domin in suna cikin maganan ka jefa, to wani zai iya cewa a tayi wannan kai na daga cikin abin da dama muke so mu faɗa. So ba za ka ci riba ba a gurin kai abin nan debate ba, in dai ba za ka haƙura abokin muhawaran kai sauka ba. Yace so lokacin da ya ga sun gama, sun zare kifiyoyinsu, ya kare, wa fa'ati saka'in, nasuwa ta dawo, wa rakadati zaqafi, iska mai zafi ta yi sanyi, wannan muhawara da ake yi, wa kaffal munafi, mai jayayya ya kame, wa sakanati zamajiru, masu gargaɗi sun yi nasu, ma'ana iska mai tashi kai ta nasu, wa sakatar mazajuru, wadda ake tsawatarwa, wa zajir, da kuma wadda ake yin tsawa, kowa ya shiru. Mai cewa kai da wanda ake cewa kai, Kowa ya daidaita, kowa ya yi shiru. Akhbara, sai fiskanta, ala jama'atin, ga jama'a. Wa qala, sai ce musu: laqad ji'tum shay'an, hakika kun zo da wani al'amari iddan mai girma, ma'ana abin da kuke faɗi na al'amari ne mai girma. Wa jurtum, amma kun karkata, anil kasdi, ga manufa, jiddan ƙwarai, ma'ana kun bar hanya. Wa azzamtumul izamar rufati, kun girmama kasussuwan da suka rududduge na da da ba su san scientific research ba, ba su san empirical study ba, kamar yanzu kenan. Kashe tashin an je chapter 3 an gama project, yanzu kuma mutum sai ya ɗauko literature kamar 30 ko 40 ya yi reviewing, ya yi identify gap ɗinsu, ya fitar tukunna kafin nan ya ɗora. Ai wayancan kamar rudugaggun kasussuwa ne da suka wuce, wato kamar kasussuwa da suka rududduge ne shine kuke girmamawa a yanzu. A nan ma'ana shi yana da matsayi saɓanin nasu kenan, cewa ilimi ya kare. Ya ce shi bai yarda da wannan ba. Ina ga kusan matsayi a Tijjani. Akwai wani argument da muka kwanakin baya akan withering na ilimin makarantun allo, na makarantar ilimi. Akwai lokaci da muka yi ta magana, sai kace to an dubi faɗaɗan ilimin a yanzu, a haɗa kuma da yadda yake da yanzu, ilimin ya fi faɗaɗa. In an ce ma malamai sun kare, amma kuma yawan ilimin yanzu in aka haɗa shi da na zafin zaka kuma na yanzu ya fi yawa. Akwai wanda muka taɓa magana da kai akan wannan magana. To shi ne nan shi ma sai tashi a wannan magana da suke magana ce kawai cewa yanzu babu ilimi, shi bai yadda ba. Cewa masu ilimi sun kare bai yadda ba. Kuma cewa wai masu ilimin yanzu suna koyi da na baya ne. Ya ce wannan kamar girmama kasussuwa ne wanda suke rubutu, wanda suka riga suka wuce. Yanzu ake abin da ake yi ka. Yanzu ake technology ai. Gashi muna karatu yanzu, an jima karatu duniya za a gan shi. Ba abin da yake nufi ba kenan? To abin da yake so kawo musu kenan. Waftattum fil maili, kun fitintunu cikin karkata, ila man fata, ga wanda suka wuce. Wa gamastum, kun rena, jilakum, sa'o'inku, allazina wa'innan fihim lakum liddatu, wadda sa'o'i ne gare ku. Dama wannan ilimi yana da wannan abokinka, duk ilimin sa ganin sa kake bai da ilimi. Saboda kana masa ganin gajeren wandon da kuke sawa tare kuna sallita. Saboda haka duk abin da yake da shi bai da ilimi. Yace saboda haka kun rena darajar abokan ku wanda suke tare kafin ku da shi. Wa ma'ahum, tare da su, in iqadat, akwai kulle kulle mawaddatin soyayya. Yace ana situ, kun manta ne, ya jahabizatan naqdi, ya gwarazan nan na bincike, wa mawabizan, ya kwararrun hallin warwarewa, wal addin, da kullewa. Da kullewa yanzu sai a zo a presenting paper, ka ji wannan ya shashshake ta tana, wannan ya shashshake ta tana, wannan ya shashshake ta tana. Bayan an gama sai kaga an yi wanke ta, ta fita wani abu. Wanda da ko mutum shi kaɗansa ne kawai zai zauna in ya rubutu ya wuce. Da can ba a san wani project defense ba. Kawai in ka zauna kai da supervisor ɗinka kun gama, kun gama. Yanzu kuma sai aka zo daga kan ma seminar, daga topic ma, hatta undergraduate sai ka yi defending topic. A zo a ce sai ka yi presenting seminar. Bayan ka yi wannan ma kuma sai ka yi project defense. A zo a kewaye. To ya za a yi wanda ya rubuta project ɗin lokacin sa tsakaninsa sai da shi da supervisor ɗinsa kawai, a shekara nashi ya fi na wannan inganci? Tambayar da shi yake kenan. Ya kamata ko mu yi nazari akan wannan mutum. Wa ma abrazat dawarikul qara'i, da abinda sabbin tunani suka fito da shi. Sai ka ji kwanan ana magana wata wai ta wai kayan bola ne ko irin wannan ƴan roba roban nan, ta mai da shi ya zama gas. Ina tuna da can Malam Yakubu Rufa yake cewa wai sai ka ga mutum ya gama bokonsa, ya gama bokonsa, amma ashana wannan mun kasa yi. Ashana wannan sai an kawo mana daga China. Ko ba haka ba ne? Amma yanzu cikin ikon Allah, wasu abubuwan da za su an kawo su a waje zuwa cikin gida ake yin su. Yace ba za ka lura da wannan ba, ka ce kuma har yanzu ka je babu ilimi. Wa barraza fihi al-jaza'u ala al-qari'i, inda ɗan shekara 30 ya tsere wa ɗan 50. Yanzu ka fidda mutum mai shekara 30 yana neman aure, ka ɗauko kuma 60 kai duk furfura irin zuwa ko saka haɗa su.
Kuma ashe shi zai tsere masa? Ba zai yi ba ai. Ya shiga matashi kai na shaji, ya haddace kaza, ya haddace kaza, ya haddace kaza. Wannan kuma yana fama da kyar da leda ba, kuma ya zauna ya rubuta bai zama daidai. Shi fa argument ɗin shi yake kawowa nan. Min al-ibarati, na daga fassarori, al-muhazzabati, wanda suke tsarkakakku, wal isti'arati, da isti'arori, al-musta'zabati, masu daɗi, wa rasailin, da takardu, al-muwashshahatin, da aka kawaita su. Sai kaga mutum ya rubutu ya gama, kaji ana cewa project ɗinsa ne ya samu award a duniya, ya samu kaza. Saboda me? Saboda an bincike ga jinjina masa ne. Wal asaji'i, ga saja'o'i, almustamlahatin, masu daɗi. Wa hal lil qudama'i, to yanzu su ga wa'inda suka wuce kan yan wa'innan project da na bayan nan, iza an aman nazara, idan ka kyautata kallo, man hadara na iza, idan man hadara, wanda ya zo an aman nazara ya kyautata kallonsa, shin su wa'incan ka akwai abu ne gaira ma'ani, banda ma'anoni, al-matsaruqatil mawaridi, wadda duk hanya ɗaya kawai suke bi, ana ta gangarawa kawai, ta bi nan su bi nan. Ashawarid al-ma'qulatin, wadda aka ɗaure su kuma, ashawarid, aka hana su zautawa, ma'ana tunanin an takaita shi guri ɗaya ne, angle ɗaya ne kawai, iya abin da aka tuna nan a kansa ake so a tafi. Yanzu kuma an ba da dama, akwai abin da ake kira ma wai critical thinking ko a research ko akwai wasu abubuwa kamar su blue taxonomy ne, wai objective ɗinka da menene research question ɗinka da finding ɗinka daga ƙarshe dole zama to sun yi zama daidai. Idan aka samu akasin wannan, akwai wannan matsala. Ta shan mun san wannan ne duka? Ta shan ba mu sani ba. Kai dai ka yi rubutu kawai ka kawo. Menene impact ɗin abin da ka rubuta? Babu shi. Shi abin da yake ƙoƙari ya kawo kenan. Abin da lokacin da suka ɗauka fa, malamin da ya littafin nan, mu dubi kuma yanayin da muke ciki. Ka gane yana mana lalle malaman nan sun cancanci a yaba musu, ba ya warware ilimin na baya ba. Al-masurat anhu, wanda aka ruwaito a gare su, litakadumul mawalidi, saboda kawai dai su riga zuwa duniya ne kawai ai. Wani ya sai yana karantar da kai a makaranta saboda dai ya fi ka shekaru ne. Saboda haka ya samu dama ya yi karatu har an ba shi kwalin tun ba a wannan dogon bincike. Shi yasa yanzu ya samu iko ya tsaya gaban kai karantar da kai. Amma in ba haka ba kam, da sai dai ka karantar da shi. Ai hadisin Annabi ma ya tabbatar mana wannan haka ne. Yace da yawa wanda ake isarwa sako fi mai idda saƙon fahimtar saƙon ai. Yuballighu shahidu minkum al-ghaib. Wanda yake nan isarwa wanda baya nan. Rubba muballighin alaiha qawmi al-baligh. Yawa wanda ake isarwa saƙon ya fi mai idda saƙon fahimta. In ko har ya fi shi fahimta, in ya tashi idda saƙon, ai za a fi fahimtar saƙon da shi zai isar fiye da wanda ya isar masa. Yace la li taqadumi sadiri al-waridi. A'a, ba wai saboda ina ga sai mu tsaya a nan. Wa inni la arifu kai. La li taqaddumi, a'a, ba don gabatan sadirin mai gangarowa, alal waridin, ga wanda ya riga ya gangaro ba, mai zuwa ya samu wanda ya riga zuwa, ba don wannan ba ne. A'a, saboda dai wannan na zamani yanzu, dama wancan an ba shi girma saboda rigayensa. To da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abin da kuma muka kure halin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa